الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Gidan Zaki da ke wannan gari na Amarawa, a wannan ƙaramar hukumar mulki ta mu ta Illela a jihar mu ta Sokoto, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, ya yi muna gamdakatar. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ko? 2 ga watan Afril, miladiya ta Nabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara dubu biyu da ɗari nawa ne da 24. A yanzu muna cikin Suratul Nisa, sura mai albarka. Mun yi karatu a aya ta 47 a jiya. Yau za mu tashi aya ta 48 insha Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah baya gafarta a yi shirka da shi. Ma'ana a yi shirka da Allah abu ne wanda Allah baya yayewa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana gafara ga abin da ba shirka ba, ko abin da bai kai shirka ba, ko shi ga wanda ya ga damar ya gafarta ma. Allah ya ce wa man yushrik billahi, dukkan wanda yayi wa Allah shirka, faqad iftara ithman azima, hakika ya kikkiri zunubi mai girma. Anan Ubangiji madaukakin sarki yana ba mu labarin hakikaninsa dangane da shirka. Dukkan mutumin da ya tara Allah da wani ya yi babban zunubi. In kahin ya mutu ya tuba, Allah zai karɓi tubansa, ya daina shirka, ya dawo ma tauhidi. Amma idan ya mutu yana mushriki, to Allah ba zai yahi masa ba. In duk duniya ta taru tana roƙon Allah yahi mai, Allah ba zai yahi masa ba, saboda haɗarin shirka. Amma duk zunubin da bai kai shirka ba, idan Ubangiji ya ga dama zai iya yahiwa. Shine ma'anar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ƙara faɗa mana haɗarin shirka, ya ce wa man yushrik billah, duk wanda yake tara Allah da wani, faqad iftara ithman azima, hakika ya ƙirƙiri zunubi mai girma. Wannan aya tana magana dangane da nau'in shirka babba, saboda malamai suna cewa shirka ta kasu kashi biyu: akwai babbar shirka, akwai ƙaramar shirka. To babbar shirka, duk wanda ya mutu yana ma Allah ita, Allah ba zai gafarta mai ba.
Amma na ga wata fassara da al'allama Usaimin ya yi mata wadda akwai tashin hankali. Yake cewa ayar tana nuna da ƙaramar shirka da babbar shirka, duk wanda ya mutu yana ma Allah ita, Allah ba zai yahi mai ba. Saboda yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Wannan an yushraka bih, an ɗin nan masdariya ce, da abin da ta shiga ciki ne ana iya tawilin su su koma masdar, kenan sai ya zamo ishraqun. Ma'ana inna Allah la yaghfiru ishraqun bih, Allah bai gafarta a yi masa shirka. To shi wannan ishraqun suna ne na kira wanda ya zo cikin siyaƙi na nafayi, kamar yadda ƙa'ida take cewa annakiratu fi siyaqin nafayi tufidul umum. Idan game garin suna ya zo cikin korarren zance, to duk abin da wannan sunan yake gasgatuwa a kansa ya shigo ciki. Don haka sai ce da ƙaramar shirka da babbar shirka, duk wanda yake ma Allah ita, Allah ba zai yahi masa ba. Allah ka kare mu daga shirka. Kamar yadda ni ce, malamai sun ce shirkan nan ta kasu kashi biyu, akwai babbar shirka, akwai kuma ƙaramar shirka. To babbar shirka a fassarar mafi yawancin malamai ita ce shirkar da Allah baya yahi ta sai idan mutum ya tuba kahin ya mutu. In ko ya mutu kahin ya tuba, Allah ba zai yahi masa ba, shikenan ya zama ɗan wuta, kuma in ya shiga cikin wutar har abada babu mutuwa, sannan kuma babu rayuwa ta jin daɗi. Me ya kai shi zuwa ga wannan mummunan halin? Ɗaukar kayan Allah ya kai ma wato ainihin wani Allah. Ya ɗauki kayan Allah, haƙƙin Allah ya ba wani Allah. Duk wanda ba Allah ba sunan shi halitta, Allah kaɗai ne mahalicci. Ya ƙayyade wasu haƙƙoƙi, ya ce waɗannan nashi ne, amma saboda ta'addanci irin na mushriki sai ce a Allah ba kaɗai za a ba ba, akwai waɗanda sun cancanci wannan haƙƙin da kace naka ne kai kaɗai. Wannan shine shirka. Kuma wai har yayi ƙoƙarin daidaita Allah da bayin Allah a cikin wannan haƙƙin. Haka Allah madaukakin sarki baya gafara ga duk wanda ya mutu yana haɗa shi da wani. Ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqbalu Allahu min mushrikin ashraka ba'da islamihi amala. Dukkan musulmin da yayi shirka bayan ya musulunta, to babu aikin da zai yi ma Allah wanda Allah zai karɓa, duk aikin shi Allah bai so. Haka kuma ba wai ba a gafarta ma wanda ya shirka ba, a'a, wanda ya mutu yana ba, wato ba wai ba a gafarta ma wanda ya mutu yana shirka ba kadai, a'a, wanda ya mutu yana shirka, babbar shirka, haramun ne ya shiga aljanna, ya cancanci tabbata a cikin wuta. Allah da kansa yake cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Yadda lamari yake, dukkan wanda yake tara Allah da wani, Allah ya hana masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma makomarsa wuta, wa ma lizalimin min ansar. Azzalumai mushrikai ba su da wanda ya isa taimaka musu ya hana Allah ya musu azaba. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana haɗarin shirka, yana faɗa mana daidaita tsawo tsakanin Allah da bawan Allah. Ya ce man mata wa huwa yad'u lillahi niddan dakhala nara. Dukkan mutumin da ya mutu alhali kahin ya mutu yana da awar Allah yana da kini, yana da tamka, yana da kishiya, wannan mutum har ya shiga wuta. Ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara yi muna bayanin haɗarin shirka, ya ce mallaki Allah la yushrik bihi shay'an dakhala aljanna. Dukkan mutumin da ya haɗu da Allah bai taɓa shirka ba zai shiga aljanna, ko da ko ya ziyarci wuta. In dai bai taɓa shirka ba, duk zunubin da ya yi, in Allah ya ga dama ya yahi mai, in bai ga dama ba wannan zunubi ya kai shi wuta, amma ba zai tabbata a wuta ba, watan wata rana sai an cire shi daga wuta an kai shi aljanna. Saboda mi? Ƙarhin tauhidi. Saboda mi? Falalar tauhidi. Tauhidin mutum yana hana ya tabbata a cikin wuta. Amma shirka ba, sai Annabi ya ce wa mallakiyahu, duk wanda ya haɗu da Allah Yushrik bihi shay'an, yana tara Allah da wani abu, ko da wannan shirkar da ya kai kaɗan ce, da kalan nara, zai shiga wuta, kuma in ya shiga wutar baya fita. Me dalili? Shirka. Ko da ko yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana zikiri, yana ma Annabi salati, matuƙar yana tara Allah da wani cikin haƙƙoƙin da Allah ya ce nashi ne shi kaɗai, lalle idan ya shiga wuta ba zai fita ba, saboda ƙarhin tauhidi, wato saboda wato haɗarin shirka. Duk ta ruguje sallarsa da azumin shi da hajjin shi da zakkar shi. Kamar yadda ƙarhin tauhidi ya hana zunubai ne na shan giya da caca da zina su tabbatar da shi a cikin wuta. Wannan yana nuna mana falalar tauhidi da kuma haɗarin shirka. Da haka dole mu ne mu tashi mu nemi ilimin tauhidi, mu kadaita Allah da bauta. Duk wani haƙƙi da Allah ya keɓance ma kansa shi, mu tabbatar da mun ba Allah shi. Mun iya ƙoƙarin mu wajen binciken shirka a cikin ibada mu domin mu nisance ta, kuma mu yi ta addu'a kamar yadda wasu daga cikin annabawa suke yi, Allah ya raba mu da shirka. Anas dan Malik ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Az-zulmu thalathatu", kalolin zalunci uku ne. Zalunci yana da nau'i uku. Fa zulmun la yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah baya yahi shi. Wa zulmun yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah na iya yahi ma wanda ya yi shi shi. Wa zulmun la yutrak lillahi minhu shay'a, wa zulmun la yatruku Allah minhu shay'a, akwai zaluncin da in mutum ya yi shi ko da kaɗan ne, sai Allah ya karɓo wannan zaluncin, ba yahi komi daga ciki. Fa amma zulmun ladhi la yaghfiruhu Allah, zaluncin da in mutum ya yi shi Allah bai yahi shi, fal shirku, fashirku, shine shirka. In mutum ya mutu yana ma Allah shirka, to ko ya ganin shi aljanna, ko da ko duk ɗan gidansu ko ɗan garinsu sun shiga aljanna, shi kan yana wuta, kuma an riga an yi hasarar shi, hasara ta ƙarshe. Allah ya ce: "Inna shirka la zulmun azim." Duk kalolin zalunci, babu zaluncin da ya kai shirka. Lalle shirka zalunci ne mai girma. Wa amma zulmun ladhi yaghfiruhu Allah, Annabi ya ce zaluncin da in an yi shi Allah na gafarta shi, fa zulmul ibadi li anfusihim fi ma bainahum wa bain rabbihim, zaluncin da bayu suke wa kawunan su a tsakaninsu da ubangijinsu. Allah ya hana ka zina, kana yi, ka yi zalunci. In ka tuba, Allah na iya yahi ma. Caca, shan giya da sauran ayyuka na sabon Allah da kaba'ira wayanda ba su kai shirka ba, idan ka tuban ma Allah nan duniya, Allah zai yahi ma. In ma ka je ma Allah da su baka tuba ba, in ya ga dama zai yahi ma, in bai ga dama ba ya ma azaba gwargwadon waɗannan laifukan da kai, daga baya ka shige aljanna. Shine ma'anar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa amma zulmul ladhi la yatrukuhu", amma zaluncin da Allah bai barin komi cikin shi, in an yi shi sai ya wato rama wannan zaluncin ga wanda ya yi shi, sai ya kwato haƙƙi daga wanda aka zalunta, daga wanda ya yi zalunci a ba wanda an ka zalunta. Sai mali Annabi ya ce: "Fa zulmul ibadi ba'dihim ba'da", zaluncin da bayu suke wa junansu, ya ci mutuncin wani, ko ya taɓa dukiyarsa, ko ya taɓa lahiyar jikinsa, ko wani abu mai alhurma nashi ba bisa haƙƙi ba, to wannan zaluncin babu abin da Allah ka bari, sai dai in ya nema a yahi sannan a yahi mai. Hatta yudin, hatta yudin, sai ya yi sakayya, ko hatta yudina li ba'dihim min ba'd, sai ya saka mu sashi daga sashi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi, hadisi ne mai inganci daraja ta farko. Haka ya ƴan uwa, mu yi iya ƙoƙarin mu wajen kiyaye haƙoƙin Allah, musamman waɗanda ya ce su shi kadai ake ba waɗannan haƙoƙin. Abi Idris yake cewa, na ji Muawiya yana cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu illa ar-rajulu yamutu kafiran aw mushrikan aw ar-rajulu yaqtulu mu'minan muta'ammida." Duk wani zunubin da bawa yayi, akwai fatan Allah ya yahi mai, Sai fa mutumin da ya yi zunubin kahirci ko shirka ya mutu bai tuba ba, shi ka Allah ba zai yayi mai ba. Ko kuma mutumin da ya kashe mumini da gangan, mumini wanda ya yadda da durukunan imani kuma yana aiki da su, kawai babu wani dalili da gangan ka kashe shi, Allah ba zai gafarta ma ba. Abi Dhar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin qala la ilaha illallah, ba a taɓa samun wani bawa da ya ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah ba. Wannan ita ce faɗarsa a baki, kuma ita ce abin da wannan kalma ita ce abin da ya kudurta a zuciya, kuma gabansa suna nuna babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ita ce aƙidarsa, akan ta yake rayuwa. Thumma mata ala zalika, an mutuwa ta zo ta iske shi akan la ilaha illallah, illa dakhala aljanna, ba ce wannan bawan ya shiga aljanna ko da ya ziyarci wuta. Qultu, sai ni ce in ji Abu Dhar, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, inda ya ce la ilaha illallah sai ya shiga aljanna. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, inda ya ce la ilaha illallah kuma ta zamo aqidarsa, ya mutu akai, sai ya shiga aljanna. Abu Huraira ya ga girman magana, don haka wai ko Annabi bai fahimce shi ba, sai sake tambaya ya ce wa in zana wa in sarak, Annabi ko da ya yi zina ya yi sata, matuƙar ya ce la ilaha illallah, ya tabbatar da tauhidi a wannan rayuwa ba tare da shirka ba, zai shiga aljanna. Qala, Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ya yi sata. Karo na huɗu Abu Zarra ya ce ya Rasulallah, wa in zana wa in saraka, ko da ya yi zina ya yi sata, matuƙar ya ce la ilaha illallah ya mutu a kai, zai shiga aljanna. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Dharr, ko da ya yi zina ya yi sata, matuƙar aƙidarsa ita ce la ilaha illallah, sai ya shiga aljanna, ko Abu Zarra yana so ko bai so. Amma da wahala mutumin da ya riƙe la ilaha illallah bisa wannan tsari ka iske shi yana zina ko yana sata, da wahala. Ana fahimta ku? Da wahala mutum la ilaha illallah ta zamo aqidarsa sannan a same shi yana zina ko yana sata, da wahala. In ko ka gan shi yana zina yana sata bayan ya ce la ilaha illallah, to bai yi zinan nan ba, bai yi satan ba, sai da la ilaha illallah ta rage aiki tare da shi, mana imani ya rage. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Haka wata ruwaya Abu Zar ya fito da magana ga hili, ya ce kuntu amshi ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi harratil Madina, ina tahiya tare da manzon Allah a wata unguwa a Madina, isha'an, muna tahiya da marece, wa nahnu nanzuru ila Uhud, muna tahi muna kallon dutsen Uhud. Faqala ya Aba Dhar, sai Annabi ce ya kai Abu Dhar. Qultu labbaika ya Rasulullah, nace karbawarka ya manzon Allah. Qala, Annabi yake cewa ma uhibbu anna li Uhudan dhaka indi dhahaban amsi thalithatan wa indi minhu dinar illa dinaran arsuduhu ya'ni lidaini. Yace Abu Dhar, ka ganni ban san a ce ina da dutsen Uhudu nawa ne, amma an mayan min shi zinari, wato ya koma tsabar kuɗi, kuɗin ma na zinari, ba wai naira ba ko sifa ko dala, a'a, zinari ne dutsen Uhudu kuma nawa ne. Yace wallahi ban son umsi in maraita thalithatan, a marece na uku ko kwana na uku, wa indi minhu dinar, a wurina akwai dinari guda, illa dinaran arsuduhu yani lidainin, sai fa dinarin da ni aje don biyan bashi. Baka gane misalin ba? Wato kaman ka kalli wani daga cikin ɗalibanka a matsayinka na malam, ka ce ya wane, yau da za a bani tiriliyon guda, ka san tiriliyon ba biliyan sau dubu ba shine tiriliyon. To da za a bani tiriliyon guda, ba yau muna ranar Talata ba, to Laraba, Alhamis, ranar Juma'a Da wahala ka dawo ka iske ₦1,000 cikin wannan tiriliyon face sai na ba bayan Allah shi, sai fa naira dubun da zan aje saboda ana bi na bashi don in biya. In ji wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ka yi mamaki, shi fa abin da al'ada shi kyauta, abin da al'adarsa tausayi da rahama da jinkai, abin da al'adarsa ganin kowa ya wato hankalin kowa ya kwanta, kowa yana cikin ni'ima. Shi bai san wato ainihin a tambaye shi ya ce babu ba, bai san kalimar ruwa ba. Manzon Allah bai san wata kalima da ake kira ruwa ba, sai dai in zai yi wa'azi dangane da ita. Amma shi wai ya ɗabbaka ruwa a same shi yana ruwa ba kan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa yake irin wannan magana. Sai yake cewa illa an aqula bihi fi ibadillah hakaza wa hakaza, face zan yi ta ba da umarni a kai mawa ne, kai mawa ne, a ɗiba a ba wance, a ɗiba a ba wance. Fa an yaminihi wa an yasarihi wa bayna yadayhi. Manzon Allah ya ɗibi ƙasa ya watsa nan damansa, ya watsa hagun shi, ya watsa a gaban shi, ya ce haka zai ta ɗiba wannan zinarin, wannan dukiyar ina ba bayin Allah. Ala Abu Zar yake cewa thumma mashaina, muka ci gaba da tafiya. Faqala, annabi ya ce ya Aba Dhar, ya kai baban Dhar, innal aktharina humul aqalluna yawmal qiyama. Masu dukiya a nan su ne masu ƙarancinta a can. Ma'ana masu dukiya a nan duniya su ne masu ƙarancin lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ka ga waɗanda ba su da yawan lada wadda za ta yi sanadiyar kai su aljanna, to masu yawan dukiya ne a wannan rayuwa ta duniya. Wannan yana tuna mana hadisin annabi da yake cewa masu kuɗi, talakawa sai sun shekara 70 a aljanna. Masu kuɗin da fa an riga an yi wato an riga an zartar cewa za su je aljannan, amma ba su je ba saboda hisabin da ake musu. To manzo Allah ya ce innal aktharina, masu yawan dukiya a wannan rayuwa ta duniya, humul aqalluna yawmal qiyama, su ne masu ƙarancin lada a ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce illa man qala hakaza wa hakaza, sai fa wanda ya ce ga wannan akai ma wannan, ga wannan akai ma wani, ga wannan akai ma wani. Fa an yaminihi, ya ɗibi ƙasa ya zuba ta hagu ta damansa, wa baina yadayhi da gabansa, wa an yasarihi da kuma hagun shi. Ma'ana sai masu taimaka ma talakawa da miskinai da marayu da gajiyayyu da wannan addini domin ya bunƙasa ya haɓaka, su kaɗai ne za su je aljanna. Qala Abu Zar ya ce thumma mashaina, sannan muka ci gaba da tafiya. Fa qala ya ce ya Aba Dhar, ya kai Abu Dhar, kama anta hatta ati, tsayanan kamar yadda kake sai na zo ma, kaka daga da gorinka sai na dawo. Qala Abu Zar ya ce fan talaka, annabi ya ci gaba da tafiya hatta tawara anni, sai da ya ɓace magani na, ni daina ganin shi. Qala ya ce fa sami'tu laqtan, sai ni ji yaya, inji Abu Zar. Fa qultu, sai ni ce la'alla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam araba lahu, mai yawa kila an samu wasu 'yan ta'adda sun kawo manzon Allah hari. Fahamamtu an attabi'ahu, sai ni yunkuri in bi manzon Allah. Qala ya ce fa zakartu qawlahu la tafra hatta atika, sai ni tuna maganar da annabi ya min cewa kakka bar wurinka sai na dawo maka. Fanta zartu, sai ni tsaya nan ina jiran manzon Allah hatta ja'a, har sai da yanzu. Fa zakartu lahu alladhi sami'tu, sai ni ambata manzon Allah ga abin da ni jiya ɗazu da kattabe kace ka in bar wuri na, naje wata yaya amma na ji tsoro, na so in je wurin, sai ni tuna cewa ka ce ka in bar inda ka bar ni. Fa qala, sai annabi ce zaka Jibrilu atani, ai Jibrilu ne ya zo mini. Fa qala ya ce man mata min ummatika, ga labarin da Jibrilu ya zo min da shi, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'a, bai taɓa haɗa Allah da wani ba a wajen bauta, bai taɓa ɗaukar wani haƙƙi na Allah ya ba wani bawan Allah ba, da khalal janna, ya shiga aljanna. Da khalal janna fi'lin ma madi ne, dakhala fi'lu madi mabni al fath la mahalla lahu min al-i'rab. Dakhala al-janna, al-jannata maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbi al-fathatu zahira li'annahu ismun mufrad. Ya riga ya shiga shikenan.
Ai duk aikin da akwai tabbacin yi ne ana iya abbara shi da fi'il madi. Baka ganin sarki zai kira fadawa ko mai gida ya kira yaran shi ya ce ina son a yi kaza, a yi kaza, sai su ce an gama, ranka ya daɗe. Dan nan tsaye za su ce an riga an gama, saboda me? Akwai tabbacin za a yi aikin. Haka dukkan mutumin da ya mutu bai taɓa shirka ba, ya riga ya shiga aljanna. Saboda mi? Ƙarhin tauhidi. Qultu, sai ni ce, in ji Abu Zar, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata? Qala, annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata. Imamu Ahmad da Imamu Bukhari da Imam Muslim su kawaito wannan hadisi. Allah ka kare mu daga shirka, Allah ka taimake mu akan tauhidi. Jabir yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah, faqala ya Rasulullah, mal mujibatani? Wannan mutum ya ce ya manzon Allah, faɗa min wasu abubuwa biyu da suke wajabtawa, ma'ana su wajabtan ma mutum shiga aljanna ko su wajabtan ma mutum shiga wuta. Qala, annabi ya ce mai man mata la yushriku billahi shay'an wajabat lahu aljanna. Duk wanda ya mutu bai taɓa yi wa Allah shirka da komi ba, aljanna ta wajaba gare. Wa man mata yushriku billahi shay'an, wanda ya mutu yana ma Allah shirka ko da ya kaɗan ce, wajabat lahu nar, wuta ta wajaba gare. Allah ya kare mu daga shirka. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Damdam ibn Jawsh al-Yamami. Qala, shi Damdam yake cewa qala li Abu Huraira, Abu Huraira yake ce mai ya Yamamiyu, ya kai Yamami, la taqulanna li rajulin la yaghfiru Allahu lak. Ina baka shawara, kada ka taba ce ma mutum Allah ba zai gafarta ma ba. Za a ci ma Allah albasa. Aw la yudkhiluka aljanna abada, ko kada ka taba ce ma mutum Allah ba zai saka aljanna ba har abada, inda yana cikin wannan rayuwa ta duniya. Qultu ya Aba Huraira, sai ni ce ya Abu Huraira, inna hadhihi kalimatun yaquluha ahaduna li akhihi wa sahibihi bihi idha ghadiba. Kaga wannan kalima da kace ka in faɗa, wallahi muna faɗarta. Zaka ga ɗaya daga cikinmu yana faɗa ma ɗan uwansa ko abokinsa in ya hasala shi ko in ya hasala, sai ce Allah ba zai yahe ma ba, ko kuma Allah ba zai saka aljanna ba. Qala, sai Abu Huraira ya ce ma Damdami, la taqulha, kai kan ka riga ka faɗe ta. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abu Huraira yake ce ma Damdam, naji annabi yana cewa kana fi bani Isra'ila rajulani, a cikin banu Isra'ila akwai wasu mutane guda biyu, an yi wasu mutane guda biyu, ahaduhuma mushtahirun fil ibada, ɗayansu yana iya ƙoƙari ne wajen ibada, ayi sallolin farilla, ayi nafila, ayi azumin farilla, ayi na nafila, ayi ta zikiri, haka rayuwar ta ustazun take. Wa kana al-akharu musrifan ala nafsihi, shi ko ɗayan mabannaci ne wa kansa, duk wani aikin banna da shi yake yi. Wa kana mutaakhiyaini, kuma ga su abokan juna. Kaga abu ta da wuya ta yi na ƙwarai da mugun mutum. Wai wani ɗan giya yana da aboki, shi abokin mutumin kirki ne, shine sai ya zo wuri ne, sai mutumin kirkin ya sha mai toka, saboda ɗan giyan ya shawo giya. Sai ce a basa wata wala. Me ya magana a basa wata wala? Giya aboki ne ya zo. Ba Allah na sai da ya fashe da dariya. Ya ce kai ka san wannan ne, amma kuma baka bari shan giya. Ya ce dalilin shan giya kawai kake sha min toka? Ya ce eh. Ya ce to na bar shan giya. To su waɗannan mutane ne guda biyu, ɗaya mutumin kirki, ɗaya kuma wato ainihin mai ɓanna wa kansa. Wa kana al-mujtahidu, shi mai ƙoƙari wajen ibada, mutumin kirkin, ustazun, la yazalu yara al-akhar, bai gushe ba duk lokacin da ya ga ɗayan aboki ne ala zambi, yana aikata zunubi, Ya kulu, yana cewa, ya hadha aqsir, wani ka takaita zunubi, bai kamata a samu rayuwarka haka ba, ga girma ga shekaru, an san ka a gari, amma baka da aiki sai saba ma Allah. Fa yaqulu, sai wannan mabannaci ya ce, khallini wa rabbi, barni da ubangiji na, hitabutuna da ubangiji na. Abu isa alayya raqiba, wai kai an ka aiko min matsayin mai kula, wa yasa ka riƙa bibiyar rayuwata? Ila an ra'ahu yawman, wata rana sai ya gan shi ala dhanbin, yana aikata wani zunubi babba, istazamahu, ya ga girman zunubin. Fa qala lahu, sai ce mai, wai haka aqsir, kai canka ka takaita aikata zunubi. Qala, ai yanzu mabannacin ne ya sake mai mata ne, khallini wa rabbi, ita butuna da ubangiji na. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, kabarinka daban nau daban. Abu isa alayya rakiba, wai an aiko ka ne don ka kula da ni? Faƙala, sai wannan mushtahidin mai ƙoƙari mai ibada mutumin kirki ustazun sai ci ma albasa, sai ci ma Allah albasa, ya ce, wallahi la yaghfiru Allahu lak, wallahi Allah bai gafarta ma, wala yudkhiluka aljannata abada, kuma har abada Allah ba zai kai ka aljanna ba. To shirka yayi, da ma yayi shirka ya mutu akan shirka. Inda yayi shirka ya mutu akan shirka, in ka ce Allah ba zai gafarta mai ba, ba zai shigar da shi aljanna ba, daidai kai. Yanzu ka faɗi da kuwa, ka ƙara da ihu, ka ce wallahi Allah ba zai gafarta mu Fir'aunu ba, kuma ba zai shigar da shi aljanna ba. Saboda mi? Ya mutu yana mushriki. Haka Abu Jahal, haka Abu Lahab, haka waɗanda Ƙur'ani da hadisi suka zo muna da tarihinsu cewa sun mutu suna mushrikai. Amma wanda yake rayuwa duk zunubin shi, kakkai rantsuwa da Allah, Allah ba zai gafarta mai ba. Sannan kuma kada ka ce Allah ba zai shigar da shi aljanna ba. Yana yiwa ƙarshen rayuwar littafin shi ya rigaya, ko abin da aka rubuta mai rigaya, sai ya mutu ya shiga aljanna. Ai akwai waɗanda ake gani ga zahiri suna ayyuka na Allah, amma a ƙarshe kuma 'yan wuta ne. Ba manzo Allah yana zaune a majalisarsa ba, ana ba da labarin wani bawan Allah jarumi da yadda yake wato kakkashe arnawa abokan gaba in an je jihadi. Manzo Allah ya kashe kunne, ya ji irin hirar da sahabbai suke yi, sai ce, wani kuke labarin shi? Aka ce eh. Sai manzo Allah ya ce ai dan wuta ne. Sahabbai sun yi mamaki, jarumi irin wannan mai jihadi a ce dan wuta ne. Sai wani daga cikinsu ya ce lalle shi ko sai ya ga dalilin da zai kai shi wuta. Da inda aka je yaƙi yana bibiye da shi. Sai gashi wata rana an yi mai rauni, raunin da yana ganin in ya bar shi to zai samu tawaya a rayuwa ce. Da haka sai kafa mashi ne, sai ya dogara gare shi, sai ya kashe kansa. Wannan sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mai ga yadda aka yi. Annabi ya ce ai su ayyuka ana gane su da abin da mutum ya mutu a kai, ba farkon ba, ƙarshen. Da haka tun da kaga farkon rayuwa ce, kaga tsakiyarta, shin kaga ƙarshen rayuwa ce kafin kai mai hukunci? A nan ƙasar mun ba da labarin nan, a nan ƙasar wata mota ta taso daga Legas, dukkan waɗanda a cikin motar musulmai ne, sai fa guda shi kaɗai ne arne. Suka yada zango wani wuri domin su yi sallah, suka fito suka yi sallah. Arnan ne ya je siyo gyaɗa ko cincin, yana zuwa da cincin ɗin nan, su ko sun ƙare sallah sun shiga mota. Dama ya so cincin ɗin da yawa, adadin waɗanda a cikin motar, kowa ya ɗauki ƙulli guda ya bashi. Wanda a kusa gare sai ya buɗa, sai ce bismillahi, sai ya ci. Arnan nan sai ya ce, ku musulmi kuna bani mamaki, yanzu kai baka san ni ba, amma na raba muku cincin kuma ka ɗauka ka ci. Musulmin nan sai ya ce, ah, baka ji na ce bismillahi ba? Sai ya ce eh. Ya ce ai wannan kalimar ta isa ta kare mu daga dukkan bala'i, ko da kana nuhina da sharri ba zai kai gare ni ba. Kaga daɗin musulmi ya san kai ne, sai zama wakilin musulunci duk inda ya samu kai ne. Arnan na ya ce, ah, yanzu wannan kalma in ni faɗe ta ta ishe ni? Ya ce kawai in ka faɗe ta shi kenan, amma sai ka musulunta. Ya ce kai, wallahi musuluncin nan naku ko ya bani shawa. Sai ce ai sauƙi gare, kawai ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka musulunta. Sai ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Duk gaba ɗaya fasinjan duk da duk musulmi ne, sai suka dawo kansu. Ana ganin an samu ɗan uwa, ana ta hira, ana ta nishaɗi, barka da arziki, ai musulunci daɗi gare. Ana ta hira kawai sai ga tayan mota ta famfare ta mutu.
Mota ta je ta yi ta birkiɗa, tana yadda mutane gaba ɗayansu, babu wanda ya rasu sai wannan bawan Allah. Shi kadai Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan ya yi, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma yanzu yana aljanna. Ya kware mu ko bai kware mu ba? Ya taba sallah? Ya taba azumi cikin zahira na irin wannan? Kawai la ilaha illallah da ya faɗa. To yanzu idan ka gan shi bakin arne, kahin ya mutu sai ka ce Allah ba zai gafarta ma ba, ba kai ganganci ba? Allah ya kare mu. Don haka sai ya ce wallahi Allah ba zai gafarta ma ba, wala yudkhiluka aljannata abada, kuma zai shigar da kai aljanna ba har abada. Kullum kana mugun aiki, ina maka wa'azi, amma kuma gobe in ni ganka akan wani sai in ga yafi girma bisa ga wanda ka kai jiya. Qala fa ba'atha Allahu ilayhi ma malaka, sai ga Allah ya aiko da mala'iki, faqabada arwahahuma, sai karɓi ransu gaba ɗaya a matsayin su na abokai, shi wannan mujtahidi da wannan mabannaci. Wajtama indahu, suka haɗu wurin Allah. Faqala lil muznibi, sai Allah ya ce ma wannan mai zunubin wanda zunubinsa ba shirka ba ne, ya ce idhhab fadkhulil jannata bi rahmati, je ka shiga aljanna da rahmata. Wa qala lil akhar, sai aka ce mu ustazun mujtahidi wanda ya azarbabi ya ce Allah ba zai gafara ba, ya ce akunta aliman, akunta ala ma fi yadi qadiran, dama kai malami ne, to in kai malami ne kana da iko akan abin da yake hannuna na rahama, kai kake raba rahamata. Idhabu bihi ila nar, mala'iku ku je da shi zuwa ga wuta. Ya asatiza, ya bayin Allah masu ibada, ku sa abin da kuke faɗi. Don ka ganka mutumin kirki, ka ga wani can wato lalatacce yana aikin fajirci, kar ka yi mai irin wannan magana. Kar ka ce Allah ba zai gafarta mai ba, kar ka ce Allah ba zai shigar da shi aljanna ba, saboda girman zunubi ne. Ka fatuna Allah mai gafara ne, mai rahama ne, kuma mutum ana mai hukunci da abin da ya cika a kai. Don haka kai mai wa'azi, kai mai addu'a, Allah ya shirya da shi. Ko gigarsa ba a yadda kai ba, kamar yadda muke yi. Wani ma sai an yi mai wa'azi, amma ya an zo cikin jama'a ce a wani na yana aikata kaza, wallahi sai da ni mai wa'azi. Sai akrama kallah, kai ƙoƙari kai mai wa'azi, kuma ka zo kana faɗa mutane. Qala, annabi ya ce wallazi nafsu Abil Qasim biyadihi, Abu Huraira shi yake comment, yake cewa na rantse da wanda rayuwar Qasim, Abul Qasim, wato rayuwar baban Qasim take a hannunsa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad yake wannan magana ko ya ce innahu latakallama bi kalimatin aw baqat dunyahu wa akhiratahu. Shi wannan bawan Allah mutumin kirki ya faɗi kalmar da ta ɓata duniyarsa da lahirarsa. Ya wakilci Allah ga abin da bai isa wakilci Allah a wurin ba. Ya ce Allah ba zai gafarta mu wani ba, ya ce Allah ba zai shigar da wani aljanna ba. Yan uwa, shirka ke, mu nisanci shirka. Kamar yadda muka ce akwai babbar shirka, akwai karamar shirka. Karamar shirkan nan, babbar shirkan nan, malamai sun ce kashi huɗu take. Babbar shirka, kowane kaso daga ciki kake yi, sunanka mushriki babba. Na farko akwai shirka ta addu'a, ka riƙa roƙon wani Allah ma Allah kadai, in ya samu Allah, in ya rasa Allah. Da wahala aka ji shi wasu tashoshi na bokaye ba. Akwai wani bawan Allah da ya nemi wata kujera ya rasa, shine sai aka zo ana mai jaje, sai ke cewa wallahi shi babban farin ciki ne bai yi ma Allah shirka ba wajen neman wannan kujera. Yace da wahala a waye gari tsawon wata 3 ko 4 wani malami bai bugo mai ba, ya ce ranka ya daɗe, akwai yadda za a yi. Amma sai ya ce mai malam, ya ce na'am, kana da akawun? Ya ce eh. Ya ce to turo akawun. Sai a tura mai wani abu, shi ke da aruhe baki ne. Ya ce na rasa kujera amma ba rasa imani na ba. To wallahi ya yi sauƙi bisa ga mutumin da ya samu kujerar amma kuma ya yi mi ya rasa imanin shi. Don haka addu'a ita ce ɓargon ibada. Allah yana cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, ni kadai in karɓa muku. Wannan kenan. Kuma Allah ya ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar, duk wanda yake roƙon wani Allah A matsayin abin bauta, la burhana lahu bih, bai da hujjan yin hakan, fa inna ma hisabuhu inda rabbi innahu la yuflihul kafirun. Kaga ya zama kahiri da nasi na Alqur'ani. Zaka duk zaka roƙo, ka roƙi Allah. Duk yadda matsala ta kai matsala, kakka yadda ka kai ƙararta zuwa ga wani Allah, domin nan ne shi nan yake samun sa'a. Yadda ta girma ta rasa miji, ta rasa yadda za ta yi, sai a zo a faɗa mata wallahi akwai yadda aka yi. Kuma domin a jarabe ta sai ta je ta yi, sai yar ta samu. Inda baki ba wallahi za ta samu, amma domin a jarabe ki sai buƙata ki ta biya lokacin da ki je wajen boka. Ta kasa samun aihuwa, ta kai ƙara zuwa ga wani Allah. Ke kai Saratu mata Annabi Ibrahim alaihi salam, shekarar ta nawa bata aihu ba, ana magana 90 da wani abu, amma kuma sai gashi Allah ya bata haihuwa. Na biyu, shirkun niyya wal irada wal qasdi. Shirka ta niyya, shirka ta nufi, shirka ta manufa. Shine mutum yayi nufin ayyukansa na addini ya nufe su zuwa duniya kawai, ko don ajiya ko don a gani. Kuma tashin farko mun yi ishara zuwa gare ta karatun da ya gabata. Wannan shine aikin munafukan Allah, su Abdullahi ibn Salul da sauransu. Allah ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda bai da manufa sai duniya da kawarta, nufi ilaihim a'malahum, za mu cika musu ayyukansu, aw fiya la yubkhasuna, ba a tauye su da komi. Amma ku sani, ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan ba su da wani rabo a lahira sai huta. Wa habita ma sana'u, duk abin da suka yi nan duniya ya ɓaci, wa batilun ma kanu ya'malun, duk abin da sun kai ɓatacce ne. Don haka in dai za ka aikin Allah ka nuwaci Allah ne shi, amma in manufarka ta zamo duniya kadai, kamar yadda munafukai suka raba kafa, in ka gansu suna wani aiki na addini, to domin ya kare su ne daga a zarge su ko a sa su cikin kahirai, a halattar da kashe su, a halattar da dukiyarsu, ƴaƴansu da matansu zamo bayu, shi kawai yasa suke sallah. Zaka sallar ma da ke suke yi, wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Shirka ta uku, shirka ta'a. Wani daga cikin halittu ya zamo kana masa da'a, ya halatta ma haramun wanda Allah ya ce haramun ne, amma shi ya ce halal ne, ka ce ka yadda. Ya haramta ma halal, Allah ya ce halal ne, shi ya ce haramun ne, kuma ka yi masa biyayya. Har a cikin zuciyarka kana ƙudurta wannan ya isa yi hakan, kamar yadda aka yi mafi yawancin malamai da shugabanni, ana musu irin wannan. Kaso na gaba, shirkul muhabba, shirka ta soyayya. Abinda ake nuhi da wannan, wato kaso wani Allah kamar yadda kake son Allah, ka kaskantar da kai ga wani Allah kamar yadda kake kaskantar da kai ga wani ga Allah, ka kankantar da kai ga wani Allah kamar yadda kake kankantar da kai ga Allah, ka girmama wani Allah kamar yadda kake girmama Allah madaukakin sarki. Wannan shirka ce. Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke wato riƙon kishiyoyi waɗanda ba Allah ba a matsayin kishiyoyi ga Allah madaukakin sarki, suna son su kaman yadda suke son Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah. Nan ne ɗaya matsala take. Allah na iya cewa su yi, waɗannan da suke so, malamansu, shugabanninsu, imamansu, su ce ba a yi kuma suke. Allah ya ce su yi, waɗancan su ce, Allah ya ce kada a yi, waɗannan imamansu, shugabanninsu, malamansu, shehunansu su ce ba a yi ɗin kuma suke. Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su kan masu imani sun fi tsananin son Allah sama da kowa. In dai Allah ya ce a yi, in duk duniya ta taru suna lallaɓin su kada su yi, in dai ba wata matsala ba, wallahi sai sun yi. In Allah ya ce a yi ɗin, in duk duniya ta taru ta ce kada a yi, wallahi sai sun yi. Saboda me? Ashaddu hubban lillah. Mutum nawa bai ma waiwayen mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, a daidai lokacin da shehin shi ko imamin shi ko shugaban shi ya bashi umarni.
Kaga waɗannan malaman da shehunan da imaman da shugabannin sun zamo ababen bauta, sun zamo andad, kini, abokan tarayya ga Allah madaukakin sarki. Kuma irin wannan shirka tana nan da yawa cikin musulmai. Waɗannan su ne kaso huɗu na babbar shirka. Sai dai a samu waɗansu sun yi rassa da gare su, wanda in kai iya ƙoƙarinka ka kare kanka da gare su tare da taimakon Allah, to kai babban mai tauhidi ne. Sai dai a same ka mai shirka, amma ya ƙaramar shirka, wadda ita ya ƙaramar shirka hanya ce zuwa ga babbar shirka. In dai kana ƙaramar shirka baka tuba ba, to lokacin da duk ka samu babbar shirka, lahiya lau za ka yi abinka, za ka hau abinka. Allah Ubangiji ya mana kariya. Na daga cikin misallanta ya ƙaramar riya, ya kaɗan ne riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar." Abinda nake ji muku tsoro, ko mafi tsoron abinda nake ji muku tsoro, ya ƙaramar shirka. Suka ce, "Ya Rasulullah, ya ƙaramar shirka fa kamar me?" Yace, "Arriya." Allah madaukakin sarki zai ce ranar tashin alkiyama, idza jaza an-nasu bi a'malihim, in ya saka mu mutane da ayyukansu, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya. Masu riya, ku je zuwa ga waɗanda kuke gwada ma aikin su, mu kam ba ku da sakamako a wurin mu. Na biyu, faɗar ma sha Allah wa shi'ita, haka Allah ya so haka ka so. Wannan magana shirka ce karama, ma sha Allah wa shi'ita, amma ka sa wawu, wa shi'ita, saboda huruful ataf suna da yawa kuma ma'anarsu daban-daban. Na daga ciki akwai wawun, akwai fa'un, akwai thumma. Shi wawun yana nuna wato akwai tarayya. Yanzu in an ka ce jalasa Dawud wa jalasa Ashir, ko jalasa Dawud wa Ashir, Dawudu da Ashir sun zauna, yanzu wa ya riga zama? Dawud. Wawan bai nuna haka nan, an dai samu zama. Yana yiwa Ashir ya fara zama sannan Dawud, ko Dawud ya fara zama sannan Ashir. Almuhimmu dai kowane daga cikin su ya zauna. Amma in an ce jalasa Dawud fa Ashir, Dawud ya zauna, fa Ashir sannan Ashir, wannan fa'un tana nuna tartibi da ta'aqibi. Dawud ya fara zama sannan me? Nan take sai Ashir ya zauna. Fa Ashir, nan take sai Ashir ya zauna. Kenan wa ya fara zama? Dawud. Amma in an ce jalasa Dawud, wannan sannan ta nuna rata tsakanin bawa da Allah, to wannan daidai ne. Annabi ya ce, "La taqulu ma sha Allah wa sha fulan." Allah ya so sannan haka wane ya so. Haka kuma kaso na uku, faɗin laula Allah wa fulan, ba dan wane ba da kai, ba dan Allah ba da wane, duk gudan ne. Sai dai mi? Sai dai kamar yadda ake cewa laulal battu, suna cewa haka nan, latana lusus, ba dan kuti ko agwagwa da muka aje cikin gida ba, ya iya mota ba, da mota ya ta mutu, to ya iya riƙon sitari. Wannan ita ma shirka ce karama. Ba dan Allah ba, sannan da yake direban nan ƙwararre ne, ana fahimta yi, sannan da ƙwarewar direban nan da mun halaka, wannan ba laifi ba ne. Ba dan Allah ba, sannan kai, da mun samu matsala cikin yanayin da muke ciki. Amma ka ce ba dan Allah ba da kai, a ina, bai kai a haɗa yin hakan ƙaramar shirka ce. Allah Ubangiji ya mana.